Bismillahirrahmanirrahim. Albi, babi na 10. Ta saki kukan da take ta dannewa a ranta tun jiya, ga kuma kewar mahaifiyarta da za ta yi dama mahaifin nasu da babu tabbacin za su sake haɗuwa da shi. Tunda ciwo ne babu wanda ya san yadda Allah zai yi da shi. Wani irin nauyi take ji a ranta. Shi yasa ta ƙanƙama momin tana sake kuka siriri mai tsananin tsima zuciya. Amma su Umma Jamila kan babu wani abu da suka ji a zuciyarsu. Sai ma rarrashin da suke mata akan ai aure bautar mata ne. Ta je ta kama uwar mijinta da kyau don kuwa mace ce mai tsananin iko da ƙa'ida. Sam ba ta ɗaukar wasa ko shirme, komai nata kai tsaye take yin sa. Sai da ta yi kuka sosai har idanuwanta suka yi nauyi a jikin momin kafin ta sake ta tana jin wasai a zuciyarta. Duk nauyi da raɗaɗin da take ji ya sauka ga baki ɗaya. Ta sauke ajiyar zuciya tare da miƙewa ta nufi ɗakinta, tana jin komai ya kau a kanta. Sai kuma fuskantar sabuwar rayuwar da ke jiransu a gidan riƙonsu, don kuwa ta san Laila ma dai kamar riƙo ne za a yi mata. Don maganar auren Anna ta ce ba yanzu za a yi ta ba. Lafiya da ilimi za su kutsar da ita ciki. Da wannan ta yi addu'ar ta ta kwanta ranta ba wata doguwar damuwa. Don kuwa ta san kyakkyawar rayuwar da mahaifinsu ke musu buri da fata za su yi ta samun ilimi mai inganci da zurfi. Ƙarfe 10 na safe su Momi jirgin su zai tashi, don haka tun ƙarfe 8 na safe aka zo da lafiyayyar mota, motar Lexus aka ɗauki amarya Laila da 'yar uwarta, ko kuma dai a ce amarya Sa'ada da ƙanwarta zuwa gidan turakin da ke nan. Sosai Anna ta nuna yabawarta tare da karɓar amanar yaran da zuciya mai kyau. Nan aka yi wasu Umma Jamila yanda suke so, wato kyautar girma da ta kusan saka ta zubewa gaban Anna ɗin. Haka suka rinƙa zuba godiya suna ƙarawa da iya yi kala-kala har suka tafi. Dan take daga Umma Jamilan har Hajiya Karima da matar Alhaji Ƙarami suka ji buƙatar fita gidan, don sanin yadda wannan kyautar tasu za ta jujjuya a hannunsu. Don kuwa dalolin Amurka ne Anna ta ba su waɗanda idan suka canza su ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Shi yasa ba kunya kowaccensu ta gifta uzurin rashin damar rakiyar Sa'ada ɗin yanzu. Za dai su zo daga baya idan sun gama sallamar baƙin nesa da suka zo biki. Ba su da wani dalili illa ko canjin dalilinsu suke son tsayawa su yi, su kammala kan dukiyar kowa ya san abin da ya yi da tasa. Daga baya sun bi sahun su Sa'ada ɗin. Don dama zuwa gidan Turaki yanzu dole ne. Bayan tafiyar su motar ɗaukar Momi zuwa airport ta zo, ba kowa ne a ciki ba sai direba da kawu a gaba. Shigowa kawun yayi suka zauna falo daga momin sai shi sai Anna wadda kai tsaye ta fara magana da cewa, Zainab, kamar dai yadda kika sani Allah yana jarabtar bawansa ne don gwada ƙarfin imaninsa. Don haka ki ɗauka komai na rayuwa na samu da rashi da kuma wasu sauyin duk cikin jarabawa da ƙudurar Ubangiji ne. Kamar yadda kika fi kowa sani da shaidawa. Idan rabo ya ratsa, tun daga Laila nan kin gani ishara. Haka ne ya kuma faruwa, auren da aka ɗaura jiya da Laila aka ɗaura shi saboda ita ce da haƙƙin hakan kin sani. Don haka idan da an saka son rai an ɗaura da Sa'ada to wallahi matuƙar akwai rabo tsakanin Turaki da Laila, wannan rabon sai ya kashe Sa'ada ta rasu, don kawai a yi auren a haifo sa ya zo duniya. Don haka mu dai mun yi adalci kamar yadda Sa'ada da kanta ta zo ta faɗa, kuma ta roƙe mu a kan hakan. Saboda hakan dai shi ne daidai. Zainab, ki gode wa Allah da ya baki ‘ya kamar Sa'ada, wadda wallahi samun ‘ya kamar ta a yanzu abu ne mai wuya. Ta yi hankali sosai na kuma yaba mata iya yabawa. Shi yasa ma zan tafi da ita a hannuna na ɗaukar riƙonta da yardar Allah har sai Muhammad ya samu lafiya insha Allah. Wani irin kuka mai sauti da shiga rai Momi ta saki tana rufe fuskarta da tafukan hannayenta da ke wata irin rawa. Shiru suka yi dukkaninsu saboda ba ta damar kokawa. Dan sun san hakan akwai tsananin ciwo. Tana ganin ta aurar da a yanzu ana faɗa mata ba wani aure. Kuka take yi sosai wanda ya saka wa Anna tausayinta. Ta fara mata nasiha da rarrashi har zuciyar Momin ta ɗan yi sanyi. Amma kam wani nauyi da ɗaci sun riga sun dasa mata shi. Don haka share hawayenta kawai ta yi ba tare da ta ɗago ta kalli Annan ba. Murya a cikin yanayi na sanyi da ɗacin zuciya ta ce, "Na gode na kuma bar Sa'ada a hannunku.
Jinjina kai Anna tai tana sake jin tausayin Momin saboda bayan ƙunci da baƙin ciki babu abin da yake zagaye da rayuwar Momin tsayin shekaru. Don haka tana mata fatar samun buɗaɗɗiyar zuciya nan gaba. Kasa ganin Sa'ada Momi tai don ba za ta iya haɗa idanuwa da Sa'adan ba. Don haka kai tsaye ta fice ta shiga mota suka wuce airport. Suna isa jirgin su ya ɗaga. Bayan tafiyar Momi da awa 2 su ma masu jirgin ya ɗaga, wanda ya saka daga Sa'ada har Laila cikin wani mugun yanayi. Don kuwa babu wanda ya taɓa ko barin gari a cikinsu bare hawa jirgi. Har gwara Sa'ada tana ɗan yawan tafiya wasu lokutan tare da Umma Jamila ko kuma Hajiya Karima, amma ba wai tafiyar nesa ba. Tafiyar awanni suka yi sai ga su a garin Abuja, inda manyan Mercedes ke jiran saukarsu aka ɗauke su zuwa AB Turaki Race. Ko da suka iso Turaki na gida saboda ganin ɗaya daga cikin motocinsa baƙa fake a hanyar dab da shiga sashensa. Haka ma ganin A. Abdul a harabar gidan ya sake tabbatar da hakan saboda idan yana gida ne kawai kake ganin A. Abdul.
A. Abdul da sauran masu aikin sashen Anna ne suka fito tarbanta tare da ɗaukar kayan da aka zo da su, duk da ba wasu kaya ba ne daga ƙaramar akwatin Anna sai handbag ɗinta. Su Sa'ada da Laila akwati ɗaya ce suka zo da ita na iya sabbin kayan da aka ɗinka wa Sa'ada, sai kayan Laila guda biyu a ciki, ita ma sababbin da Anna ta bata ɗin ne. Kai tsaye aka karɓa komai aka yi ciki da shi. Kafin suka nufi babban sashen Annan da ke baya kaɗan daga can gefen sosai da na Turakin. Daga Sa'ada da ta saba zuwa gidajen masu 'yan ƙananan kuɗi dangin uwarta, har Laila da ba ta zuwa ko'ina daga gida sai gida sai kasuwa sai asibiti. Babu wanda ya ruɗar da kansa da wani kalle-kalle saboda daidai gwargwadon natsuwarsu. Don sani kam sun san sun zo wata duniyar ce ta daban, amma kuma ba su rikita kansu da wani kalle-kalle ba. A'a, sai ma ƙoƙarin sake nutsuwa da suke yi. Don kuwa jikinsu duka sanyi ya yi, don ba su ɗauka haka duniyar gidan Turakin take da bambanci fiye da tunani da inda suka fito ba. Ita Laila ba ta tunanin komai bayan bin duk inda 'yar uwar tata ta yi, saboda dama ta san ɗawainiyar 'yar uwarta ta zo yi. Duk da ta ga yanayin gurin kam ba lallai ta iya wasu ayyukan ba tare da an koyar da ita ba. Sai dai kam har a zuci da sarari ta yi Anty Sa'ada fatar samun rayuwar farin ciki da kwanciyar hankali tare da mijinta. Don kuwa shi ma da Anna za su shiga addu'arta, tunda suka aminta da karɓar riƙonta a gidan ba tare da sun ƙi amincewa ba. Falon Anna kam zaunawa suka yi Sa'ada na kallon ko'ina tana yaba tsarki na Ubangiji mai ni'imta bayin da ya so. Sanin akwai gajiya da buƙatar hutawa a tare da su ta ce a kai su ɗakin ta ɗaya da ke sama. Kai tsaye don ƙasan manyan falo ne guda biyu, da kicin da su dining room, sai ɗakin baƙi guda ɗaya da na masu aikinta su biyu da suka yi shekaru masu tsayi tare. Ana kai su cikin da aka ce na Sa'ada ne aka fito aka bar su. Sa'ada na kallon ko'ina cikin ɗakin da ya ji English Royal Set na gado ash mai haske da cushion milk masu touch na ash kaɗan-kaɗan a ciki. Daga gefe ga wasu set na sofa guda uku golden da table a tsakiyarsu. AC da aka kunna ne ya fara kama ɗakin da sanyi mai daɗi. Ga ƙamshin turaren Rose Night da ke fita kaɗan-kaɗan daga air diffuser yana sakar da wata irin natsuwa da kwanciyar hankali a ɗakin. Kallon Laila wadda ke kallonta cikin ɗan yanayi na sake shaidar da farin cikin da antinta take ciki a hankali ta ce, "Laila." A hankali ta amsa cikin taushin lafazinta da cewa, "Na'am." Jinjina kai Sa'ada ta yi tana sauke numfashi a jere tana cewa, "Za mu iya rayuwa insha Allah a nan. Za mu yi ƙoƙarin inganta rayuwarmu saboda tamkar marayu muke yanzu mu duka. Ta wani sashen kuma tamkar ni ce marainiyar, kin fi ni gata yanzu." Dan sauke kai Laila ta yi cikin ƙaramin sauti mai sanyi ta ce, "Anty Sa'ada, ke ce kaɗai gata na a yanzu da Allah ya bani. Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma zan miki biyayya daga nan har ƙarshen rayuwata, Anty Sa'ada. Anne ma da mutanen gidan nan zan musu biyayya. Kowa ba zan bari ki yi da na sanin zuwa da ni ba har su Abba ya dawo insha Allah."
Murmushi mai sauti Sa'ada ta yi tana cewa, "Na ji wannan, maza mu je toilet na ga abin da zan koya miki, ki yo alwala, akwai salloli a kanmu." A toilet kam ƙarasa saddakar da komai suka yi na gidan da rayuwar gidan, don kuwa yanzu su kam sai abin da kawai idanuwansu suka ganar musu. Amma girman toilet ɗin da tsaruwarsa har kayan da a gaban Laila ta yi alhamdulillahi. Alwala suka yo, bayan sun fito aka kawo musu kayan ciye-ciye don su su ci su huta kafin su sauko cin abinci. Mai aikin ce ta nuna musu inda za su kalla su yi sallah kafin ta fice. Suna idarwa Anty Sa'ada ce ta fara cin su snacks ɗin da aka yi su a tsare, sun yi kyau da daɗi sosai, sai fresh milk masu sanyi. Sai da ta ce wa Laila ta ci tukunna ta saka hannu a natse ta fara ɗauka tana ci, tare da shan fresh milk ɗin da ta yi sanyi sosai, ga wani irin kauri da daɗin zallar madara da nono. Sosai suka ci suka ƙoshi kafin Sa'ada ta miƙe ta haye gado, tare da miƙewa saboda gajiyar da take ji. Laila kuwa tattara gurin ta yi tare da ɗaukar kayan ta fito da su har ƙasa. Masu aikin suka yi saurin tarbarta cikin tsananin girmamawa, suka karɓa suna cewa ta rinƙa kiransu a kowane aiki. Ba musu ta gyaɗa kai a girmama ita ma kafin ta juya tana shirin komawa. Wani ƙamshi mai ƙarfin sanyin ƙamshi ya fara gauraya falon, ba tare da ta dakata ba ta ɗan waiwayo kaɗan. Daidai shigowarsa sanye cikin wani tsadadden farin yadi da ya fitar da haskensa da annurinsa sosai. Take ta yi saurin sauke kanta tana sauke idanuwanta da ya cika mata su har sai da gabanta ya faɗi. Ta ƙara wa kanta sauri za ta ƙarasa wucewa. Kamar daga sama muryar Anna ta sauka cikin kulawa ta ce, "Laila, dawo ki gaida sa." Tak ta tsaya tare da juyowa a hankali, ba tare da ta kuma ɗagowa ba, muryarta a wani irin sanyaye ta furta, "Ina wuni?" Gabaki ɗaya bai lura da kowa ba a gurin, sai da Annan ta yi magana, don haka kai tsaye ya amsa gaisuwar da sautinsa mai kamewa. Ba tare da ya kalli gurin ba ya ƙarasa wucewa zuwa falon Anne da ke haɗe da bedroom ɗinta. Kallon Laila da ke sanye da kayan da suka zo da su har lokacin a jikinta, riga da siket na wani babbar zallar farin lace mai adon golden a jiki. Fuskarta ta kalla ta saki ɗan murmushi tana cewa, "Je ki ki huta, za a kawo kayan sawarki zuwa anjima ko gobe da safe. Kar ki yi aikin komai, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi a hankali tare da furta, "Na gode." Cikin sauti ƙarami kafin ta wuce ta bar Anna na bin ɗan kwankwasonta da kallo, duk da akwai mayafi mai ɗan girma a jikinta, amma kam Lailan ba ta da ƙiba ko kaɗan. Sai dai a hakan ma duk da bata ganta da kyau ba ta lura da tana da cikar ƙirji da ƙasa, sai dai su ma kam duk ba su wani fito ba, saboda gani take har da yunwa a jikin Laila. Juyawa ta yi ita ma ta yi hanyar falonta da Turakin ya nufa. Laila na komawa ɗaki zaunawa ta yi tunda ba su da abin yi. Ga Sa'ada ba damar samun Momi a waya, bare ta kira su ji, duk da ƙila ba su isa ba ma. Ƙarshe dai Kawu suka kira su ji ko ya isa ɗin shi ma, tunda shi ma a ranar ya wuce da nasa tarin 19 ta arzikin da Turaki ya basa, wanda sai lokaci ɗaya tak ya sa wa dangin Momi albarka da suka kira sa ya zo don son ransu. Ga shi shi gaba ta kai sa, don kuwa ya san insha Allah shi da rashi sun yi hannun riga, don babbar sana'a zai je ya fara da abin da ya samo ɗin. Kawun bai isa Nijar ba amma suna hanya, don haka sama-sama ya kuma musu 'yar nasiha tare da gargaɗi mai girma akan su mai da hankali ga karatun da za a saka su, don iyayensu su yi alfahari da su idan suka dawo. Sai bayan sallar magariba aka kawo musu kayan dogayen jallabiya marasa nauyi, ado stone ko wani abun daban suka yi wanka a kai, aka yi musu isan fitowa cin abinci, suka sauko Sa'ada ce a gaba Laila na bayanta. Dining room aka nufa da su aka ba su gurin zama a kujerun dining ɗin. Laila ita aka ba wa wadda ke facing ta Anne, saboda sanin ita ce matar gidan. Sai Sa'ada da aka ba wa ta gefen Anne ɗin, alamar ita kuma 'ya ƙa'idar zaman dining kenan. Laila da ta ɗauka a hakan a matsayin kusancin alaƙar mata da suruka ne ya sa Sa'ada ke zaune gefe, a hankali ta furta wa Halima da ta ja mata kujerar da ta zauna, "Na gode." Abinci kusan kala biyu ne, sai drinks da fresh milk da kayan plate da su tumblers ke jere a faffaɗan dining ɗin da air cooler ke facing ɗinsa. Suka fara cin abinci banda Laila da ta kasa sakewa saboda rashin sabo. Don a gida ta saba tsaitsaye take cin abinci.
Saboda tarin ayyukan gabanta ba ta iya cin abinci haka. Lura da yanayinta ya sa Anna kallonta da kulawa ta ce, "Laila, lafiya ko? Ko abincin ne bai yi miki ba ne a kawo miki wani?" A hankali ta girgiza kai tare da kai hannu ta ɗauki cokali da ke cikin plate ɗinta, ta saka cikin lafiyayyiyar fried rice ɗin da ta ji veggies da niƙaƙƙen naman rago da spices na ƙamshi ta fara ci a hankali. Anna wayayyiyar tsohuwar 'yar boko ce da ta gama jiƙuwa a cikin daula da hutu, tare da rayuwar 'yanci, don haka ba ta da wahalar zama, sai dai tsayayyiyar mace ce da ba ta ɗaukar shirme ko shiririta, tare da zancen banza, don haka duk wanda ya san ta ya san 'yar kaifi ɗaya ce, don haka dole Sa'ada ta tilasta wa kanta sakewa tare da tilasta Laila, wadda ta san ba za ta saba da mutane lokaci ɗaya ba, saboda yadda ta taso, duk da hakan tana ta nanata mata sakewarta cikin mutane na da amfani. Kwana ɗaya suka yi da wuni ɗaya a gidan aka kawo wasu irin tarin kayan suturar sawarsu da abubuwan buƙatarsu, wanda ya sa Sa'ada kasa daina mamakin rayuwar gidan, don kuwa hatta skin product set na kayan gyaran fatar jikinsu kusan kowa da kalar nasa fatar, haka aka siyo musu set-set, tunda ba kalar fatar su ɗaya ba, Laila ta fi ta haske sosai. Kaya kuwa ba za su iya gane iya adadinsu ba, amma kam suna da yawa. Sai da suka kuma kwana ɗaya sashin Anna kafin aka ware musu babban sashe a gidan, maƙale da sashin Anne, wanda yake haɗe da na Anne ɗin don akwai falon da zai kai ka kai tsaye falon sashin Annen daga nasu falon. Falo ne wanda ya ji gyaran English Royal set na komai blue and milk. Kayan da ke falon ko Hajiya Karima da ake gani, wadda ta fi kowa a dangin Momi kaf gidanta babu kayan da suka yi kyawu da tsaruwar wa'innan kayan. Ƙatuwar tibin da ke falon tana aiki Laila ta kalla, tana sauke numfashi don sai yanzu ne za ta ɗan sake da aka bar su suka dawo sashen Anty Sa'ada. Three bedrooms ne a falon, sai dining area da kitchen. Babu abin jin daɗi da babu a sashen. Don haka kai tsaye aka kai wa kowacce kayanta makeken ɗakinta. Kallo Sa'ada ta wuni yi ranar bayan sun gama cin abincin rana tare da Anne wadda yau ta fita. Ita kam Laila aikin zama kallon Sa'ada ta yi, wadda take har ta fara sauyawa da sakewarta. Sai dare Anne ta dawo, don haka can suka tafi suka ci abinci. Suna gamawa suka dawo saboda Anne a gajiye take, shigewa ta yi kawai don hutawa. A haka ba sakawa ba fitarwa suka yi sati 2 a gidan. Bayan cin mai kyau da shan mai kyau su kwanta su yi bacci cikin AC da gado mai taushi babu abin da suke yi. Har gwale Laila da bata saba da zaman hutun ba, dole ta saka kanta fara shiga cikinsu. Halima tana taya su aikin abinci. Anne da ta ga kamar hakan na ba ta nutsuwa sai bata hana ta ba. Amma kam su su Halimar ba ruwansu. Tsananin girmanta suke bata, duk da gargaɗi da umarnin da Anne ta bayar na kar wanda ya san Laila ce matar gidan. Ko ba a faɗa ba sauyi ya zo musu. Fatarsu ta bayyanar da hakan. Don kuwa tuni fatar kowannensu ta fara wankewa. Da yake dama can tunda ba yawo suke ba anyhow suna da kyan fatarsu. Musamman Laila da zaman gida da rashin fita ya sa fatarta koyaushe a lafiye take. Don haka sai ta ƙara washewa sosai. Sa'ada kuwa ba damuwa, sabuwar rayuwa ta buɗe a gidan. Musamman kullum tana kiran Momi su ji yadda jikin Abban yake. Momin dai har lokacin ta ƙi ce mata komai akan abin da ya faru. Don kuwa yanzu ita ta gama shiga shock na mutane da ke son kashe ta da ƙarfi da yaji. Psychologist ta musamman ce take zuwa gida suna haɗawa da therapy gurin ƙoƙarin dawo da Laila daidai, don kuwa yanayin depression da ta shiga ya sa sam-sam tana da matsalar sabo da mutane ko kaɗan. Don haka kafin maganar karatunsu hakan Anne ta ga ya fi. Babban ci gaban da aka fara samu shi ne, Dr. Mina wayayyiyar macen da ta san me take yi da Lailan ta fara ɗan sakewa da ita. Ai kuwa hakan ba ƙaramin farin ciki ya saka Sa'ada ba da Anne. MS Na'ima wadda ta bi Turaki Lagos don zai koma tun washegarin ranar da su Annen suka dawo, ba tare da ta san abin da aka yo mata ba. Sai da ta cika wata 2 da sati 1 a Lagos cif kafin ta dawo Abuja. Ranar da MS Na'ima ta dawo ba ta shigo gurin Anne ba, sai ta fake da cewar da zazzaɓi ta dawo na sauyin yanayi. Wanka ta yi ta ci lafiyayyen abinci da masu aikinta suka jera mata a babban dining ɗin da ke sashinta. Bedroom ɗinta ta koma tana wayoyinta hankali kwance cikin hutawa.
Don kuwa USA take da shirin bin Turaki kowane lokaci idan ta gama shirye-shiryenta, don babban abin da ta lura da shi a yanzu shi ne kamar yana kan magani. Don haka ta gama ɗaukar shawarar Hajiya Zinat ƙawarta, bin sa za ta yi ta maƙale masa ko ba ya so, don ƙila har da rashin jin mace jikinsa ya sa lafiyar tasa ta ƙi samuwa, a cewar Hajiya Zinat. Ba ta son zuwa don ba ta da ra'ayin barin nan, don kuwa dukiya babu irin wadda ba ya sakar mata a nan ɗin. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.